Ko ka sara ko ka ƙona ko kai faɗa da jami'in tsaro, wakili ne na gwamnati, to ka saba wa Allah, ka yi khawarijanci. Laifi ne, ba daidai ba ne. Menene hikimar hana ɗaukan makami da fito na fito da shugabanka? Shine don a tsare rayukan wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Lokacin da mutum ya cire makami ya tunkari shugabansa ko jami'in tsaro, to shi shugaban yana da makamin da ya fi na hannunka, zai turo shi kuma a kan mai uwa da wabi. A nan Najeriya muna da tarihin wasu al'umma da suka fidda makami suka kashe wasu jami'ai na gwamnati, garurukan gaba ɗaya aka tayar aka kakkashe na kashewa. To ina laifin tsohonka da yake kwance a gida an kashe shi? Ina laifin tsohuwarka mai ciwon ƙafa da ba ta iya fita an kashe ta an rushe mata gida? Ina laifin wanda yake da sana'arsa bai san hawa ba bai san sauka ba, kun je kun taro rikici an zo an kakkace su ko an illata su ko an kakkame su. To zubar da jinin da kashe mutane shine ba a so. Akwai wata ƙasa a nan cikin ƙasashenmu na Afirka, ƙasar Misra. Akwai ran da suka yi wata zanga-zanga wa shugabansu. Wallahi a wurin da suka taru gwamnati ta kashe ya fi mutum 10,000. Ka san yaƙi da saukar da bama-bamai? Wallahi aka yi ta musu, kuma suna cikin masallaci suna kabbara suna kiran Allah, da jarirai da ƙananan yara da wane ne da waye da duk da tsofaffi da malamansu a titi, sai dai kaga jirgi ya sake maka bam. Ƙasar gaba ɗaya musulmi ne, ba kafiri a ciki, sai kaɗan wanda ba su kai a sasa a lissafi ba. A nan Misira awa 3 kaje, awa 4 ta yawa kaje. Kuma abun ya zama labari, ba wata Amerika da ta taimaka ko ta Ingila ta taimake su. Su murna ma suke Amerika da Ingiloli da Ingilawa. An rage yawan musulmi. Daman kun yi yawa, so ake a rage ku. So ba a ɗaukan makami a yi fito na fito, illa an tarau kufran bawaha, sai in kun ga kafirci ƙarara, kuna da hujja a wajen Allah, sun hana ku bautar Allah, sun hana ku sallah, sun hana ku ibada, sun rushe masallatanku, sun kore ku, sun yi kaza, to wannan za ku yi ɗaukan makami ku kare kanku. Amma me aka ce mutum ya yi? Malamai su yi wa'azi, su faɗakar, a ji tsoron Allah, a bi hanyoyi da za a iya gyarawa wanda suka dace. Duk abin da zai kai a zubar da jinin mutane to ba amfani. Za ku zo ku tada rikicin a turo wasu jami'an da ba ma 'yan jihohinku ba ne su ta kashe ku, su ta zubar da jininku, su sa ku ta ƙona garurrukanku. Yukhribuna buyutahum bi aidihim, da hannunku ku ta rushe garinku, ku ta sata. Abinda kuka yi ta ihu gwamnati ta yi muku sama da shekaru 10 ta zo ta yi, kun lalata. An zo an gina mana wurare, babban wuri wannan NCC ɗin da ake faɗa, kwamfutoci ne na biliyoyin kuɗi a ciki. Jihohi wajen guda 7 aka ce matasa su rinka zuwa suna kwas na kwamfuta na zamani, su shiga duniya su yi aiki a ƙasa su samu wayewa. Da ƙyar da maƙyarƙyata ranar kudu suka bari aka kawo wannan abun a nan Kano.
Ba turancin da ba a yi ba kafin su bari a kawo Kano. Aka zo aka yi shi a Kano, aka kashe biliyoyin kuɗi, ba a taɓa yi ba a tarihi. Gwamnatin Kano za ta samu kuɗi duk watan duniya, kuɗin da zai shigo wa gwamnatin da aka yi a jiharta magana ce ta miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, wasu ma suna cewa wajen miliyan 300 ko fiye da haka. Ga yara sun samu sana'a, ma'aikata sama da mutum 10,000 za a ɗauka aiki. Shugaban wurin, daraktoci, commentators, lecturers, wannan organizers, cleaners, masinjoji, direbobi, arziki wuri zai rayu. Ai ta ɗaukan yara ana ba su certificate. Duk duniya ba inda ba za ka je ka yi aiki ba in ka san wannan gurin. A tsakanin awa 2, awa 3, yara suka shiga da sunan zanga-zanga, suka fasa wurin, suka ɗebe kwamfutocin, suka faffasa na fasawa, suka ƙona abin da za su ƙone, ba abin da ba su yi ba, suka lalata abin. 'Yan kudu suna can suna tafi, suna dariya, suna hamdala. To wannan abin, waɗannan mutanen a yanzu dai daman kun san kukan gwamnatin ku daman ba jam'iyyar su ɗaya ai da federal government ba, jam'iyyar shugaban ƙasa ba. To wallahi ba lallai a zo a gyara muku ba, saboda 'yan siyasa duk abin da suke suna yi ne da manufa. Me ribar su a ciki? An yi asara. To wani ma'aikaci zai zo aiki a wurin? Babu. Wani ɗalibi za a ɗauka? An sace kwamfutocin. Wani ba gidaje ma ya sata kuma ya buɗe baki ana ɗaukan hotonsa. Yana can kurkuku yanzu a ɗaure, sun kamo shi. Ka yi sata a ɗauki hotonka har kana magana, duk an tattare su. Yanzu yara sun fi 1000 a ɗaure a cikin kurkuku da Bompai da waye, 1000 suna can a ɗaure, kuma ba wani wanda ya fito ya ce ku zo ku yi zanga-zanga da ya bi kadunsu, babu, ko maganarsu ma ba a yi. Suna can sai azabar da suke ci kawai. Duk masu shaguna masu waye suna can suna bin kadu, sai an nemo musu su wanda suka ɗebi kayan sun yi shari'a da su. An barka da tashi hankali, ka bar ubanka mai ciwon kafa, mai ciwon suga, ba wanda zai nemo mai. Da kana fita kana ɗan acabanka ko a daidai sahunka, kana ɗan aikin ƙarfinka, kana nemo gidanku abin da za su ci. Yanzu kana can a daure, babu ranar fita. Ba su da ranar fita yaran nan, ba rana. Ka gani zalunci kan zalunci kenan. An zalunce ka, kai kuma ka zalunci wani. An zo kuma an kama ka, kuma ba lallai a maka hukunci na adalci ba, kai ma sai an ma hukuncin zalunci. Ko ba gane karatun ba? Zaluntar ka aka yi ko? Ka je kana neman hakkinka ta hanyar zalunci, kai ma ka zalunci wani, ka ƙona kayan wani, ka saci kayan wani. Wasu suka ziga ka, su suna can, wasu a Faransa suke, wasu a China suke, wasu a Ingila suke. Mutum kawai sai shiga ɗakin, sai bidiyo, sai ziga ya ce wallahi sai an fita, ranar kaza za mu fita. To baya ma ƙasar. Wallahi akwai wanda ya ta zuga mutane su fita su fita, kafin a fara zanga-zangar da kwana 2 sun yankan mai tiket ya tafi Ingila abinsa. Kuma kwanan nan ya daɗa fitowa ya ce za a sake sabuwa, kuma yana fa can ƙasar Turai. Ana ba shi kuɗi yana zuga matasa, saboda ana amfani da rashin ilimin yaranmu. Wannan zanga-zanga ta lumana ana yin ta a duniya, kowa ma yana yi. Wallahi da yawa akwai waɗanda suke goyon bayan, hatta cikin masu da'awa, inda za a zo a yi zanga-zangan ta lumana a nuna gwamnati bashin ran da ake ciki, ta nemo wa mutane hakkinsu, za a goyi baya. Amma ba mu da control in muka fita ɗin, ba mu da control akan yaran da suka biyo bayan mu, ba mu da shi. Amma dan mutane su fito bakin titi su ɗaga allonsu, A kira 'yan jarida su yi maganganun su ce ba su yadda ba, ba su yadda ba, suna tsaye a inda suke. In sun gama su koma gida, wa zai hana? Ba wanda zai hana ka. Su ma a tsarin demokuraɗiyyar tasu ai halal ne ai. To amma matsalar shine abin da zai zo ya biyo baya. An ƙwace a daidaita sahun yara, an ƙwace baburan yara, an ƙoƙona abin nan. Wani ma'aikacin kotu nan mutuminmu ne ya ce, malam ga mota ta da ita nake cin abinci nake rayuwa, na kuskure ban ɗauke da ba, sun ƙone ta. Talaka malam sai ya yi tafiyar uban tafiyar ƙafa tukunna daga unguwarsu kafin ya samu abin hawa ma. An cuce shi. To meye motar mutane ta yi ka ƙona? An yi sata a masallaci. To shi ko masallaci me laifinsa? An naɗe kafin wani sili ne irin na zamanin nan, an ɓaɓɓalle fankoki an cire. Wani ma ya hau mumbari irin wannan ƙarfin yana girgizawa ko zai fita ya kai wa 'yan gwangwan da yake ɗan banza ne mara albarka. Ku zama wayayyu ya ku matasa, ku zama wayayyu. Ba wani wanda zai wayar da kanka wallahi sama da malamin addini. Sun haɗa ku faɗa, kun zazzagi malamanku, kun tsitsine musu albarka, kun la'ance su. Kuma gashi Allah ya bayyana muku abin da malaman suka ce kar ku yi. Ba a mutu ba fa a duniya. Ba wani wanda yake goyon waɗannan mutane azzaluman. Duk mai hankali da ya san me yake wallahi ba zai goyi bayan su ba. Waye baya cikin wahala? Kowa yana cikin wahala. Waye baya sayan fetur da tsada? Waye baya sayan shinkafa da tsada? Waye baya bin sayan layin wake da tsada? Waye baya shan wahala biyan kuɗin makaranta, kuɗin kaza? Waye baya matsalar asibiti? Waye baya cikin matsalar tsaro? Waye baya ciki? To waye zai zo goyi bayan wannan zaluncin da ake yi? In banda wawaye ne ku ba ku ma san me kuke yi ba. Me aka yi? Ai mun faɗa wace tsiyar gwamnatin ta yi wa malaman, me ta musu? A fito a faɗa. Shirme da yake wawa ne kai, baka da wayo. A lokacin da gwamnatin ka take bawa mawaƙiya ta bata motar miliyan 100 tana hawa, wai kana wai posting wai an bawa malamin addini wai miliyan 17, da yake dolo ne kai miliyan 16. A garin nan fa, a garin nan, a nan garin na rantse da Allah akwai mawaƙiya, kai ba ma ita ce mawaƙiya, mawaƙa take bi. Motar nawa take yawo da ita? Motar miliyan 100 a nan titin gadon ƙaya tana wuce a titin Murtala tana yar baran ce karuwa ba, yar mawaƙiya ce. Duk mawaƙan nan, duk sun mawaƙi ɗaya a Najeriya sai ya sayi malamai 1000. Gidajen da suke ginawa, kamfanoni, yanzu mawaƙa estate estate suke saya a Abuja. Da yake kai mara albarka ne, kai malamin addinin ka shi kake wa baƙin ciki, in ma an bashin, in ma an bashi wai miliyan 10 dolo, da ma cewa kai miliyan dubu dubu. Ai wauta ne ma da rashin wayewa. Dan bal wannan kuɗin bai su wuce gudun kugan takalmin dan bal ba. Yan ƙwallo, dan ƙwallo kaɗai za a bashi kaza. Gashi nan suna abun bajinta na kuɗi. Ba su da wani garanti a cikin siyasar ma da suke bi. Yau mawaƙi zai bi wannan, gobe ya zagi wannan. Wai sai a saka kana faɗa da magada annabawa, kana faɗa da kaza. Su hukuma suna faɗa da malaman, suna gaba da su, suna ganin sun hana su sakat. Wallahi 'yan siyasan nan in suna da yadda za su binne malaman nan, wasu daga cikin 'yan siyasan nan marasa addini, inda yadda za su binne malaman nan a daina jin ɗuriyar su, wallahi sai sun yi. Kuma dare da rana kulle-kulle suke ya za su rufe bakin malaman nan, saboda suna ganin malami ne zai fito ya yi bayani akan zaluncin da ake wa al'umma, ana cutar da su. Ya ja aya, ya ja hadisi, ya yi bakin zancensa da magana Allah da magana annabi. To an zo ana haɗa ka faɗa da shi, ana cire maka aminci da shi. Ya kamata matasan mu ku waye. Kuma abin tausayin shine mutum ya zo ya rinka aiki da abin da bai sani ba. Wallahi malaman addini nan da aka zaga a lokacin, kai Allah mai iko, na rantse muku da Allah, tun da aka yi Najeriya a iya sani na a ƙarancin shekaru na, ba a taɓa samun lokacin da malamai suka ritsa gwamnati suka nuna mata yatsa suka ce ba su yadda da yanayin da ake ciki ba, suka yi bayanin kuncin da ake ciki, talaucin da ake ciki, matsin da ake ciki, Kuma malamai min khiratin nas, zaɓaɓɓun malaman masu tsoron Allah da imanin da girma da nauyi da dattawansu, su ne suka je. Shugaban ƙasar nan sai da aka zauna ba abin da ba a gaya masa ba, yayi shiru. Ministocin nan duk sai da aka gaggaya musu magana. Duk wani minista da kake jin ya isa, ba wanda bai zauna aka gaya masa ba. Ƙasar nan in ba ku bi a hankali ba za ta watse, za ta baje. Su sun sani, an gaya musu. Wallahi haƙuri suka yi ta bayarwa malamai, ku yi haƙuri, mun san ku jagororin al'umma ne, za mu gyara. Muka ce ku gyara. Wai bayan an gama wannan iska kurin mara albarka sai je rubuto wani abu daban. Ko kuma da yake ku wahayinku Facebook da TikTok shine wahayinku, abinda Facebook da TikTok aka faɗa social media shine daidai. Ai mun faɗa, mun ce ga abin da aka yi, wani ya zo ya karyata mana. Su sun sani, su jami'an gwamnatin su, shugaban ƙasar shi ma ya sani, ministocin duk sun sani. Dr. Bashir Allah ya masa albarka, malaminmu ne, Imam Al-Furqan, maganganu da kaji ya faɗa da ɓacin rai a Abuja nan, shi ne wakilci malamai ya yi bayani. Professor Salisu Shehu yana nan, bayan sansala na Istiqama, ku je ku ji maganganun da ya faɗa. Wane ne wane ne, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Balalau, Sheikh wa, duk sun yi magana. Wane ne wannan ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi ya yi magana. Waye duk ƙungiyoyin nan ba wanda bai yi magana ba. Professor Mansur Sokoto, wane, duk malaman na ƙasar nan gabaki ɗaya suka fito suka yi bayani dalla-dalla, suka ce mun gaya muku, fatan mu ku gyara, mu bara mu ɗauki makami akan kuma, amma za mu isa muku da saƙo. Najeriya tana cin wuta, kuma talakawan nan sun zo ƙarshe, ku ba su abinci, ku sauƙaƙa musu, ku rage kuɗin man fetur ɗin nan, ku yi kaza. Amma wani mara albarka wai sai ya ce wai an je an ba malamai kuɗi wai don su ce a ƙara kuɗin mai. A lokacin da ake magana akan wannan da wannan masifar da ta faru ta LGBTQ ɗin nan, harkar auren namiji da namiji, samuwa, kes ɗin samuwa, male domination, auren dabba, mace ta auri ‘yar uwarta mace, waye waye, abubuwa na kafirci da aka zo aka rattaba hannu aka sa hannu, shine fa ƙasar take ɗaukan wuta a kai. Wallahi malam ba a taɓa samu abin da muka yi ittifaqi da mu da kiristocin ƙasar nan ba sai wannan. Muna cikin mitin ɗin nan sai ga takarda daga ƙungiyar kan dukkan fastocinta da rabar-rabaran ɗinta su rubuta takarda sun ce su ma ba su yadda ba Najeriya ta sa hannu akan wannan. Mu ma muka ce ba mu yadda ba, mun gama haɗa musu wuta, ana ƙoƙarin ya za a janye wannan magana, kawai sai aka kawo magana zanga-zangan nan. Shikenan abin ya yi scaling ya wuce. Har 'yan majalisa, abin da majalisa ta fara ɗaukan zafi, wasu sun ce ba su yadda ba gwamnati ta soke wannan abun, ba a yadda ba a zo a ɗora mana wannan abun a Najeriya, a bar mana bala'in da 'ya'yanmu da jikokinmu za su gada. Duk an yi wannan abun. Ana ƙoƙarin yaya ita kanta gwamnatin tana neman mafita, saboda an haɗe mata kai ga baki ɗaya. Ka duba yadda suka shirya wata tsiya malam, kawai sai suka mai da mu kan zanga-zanga. Gashi sun zo an yi hayaniyar zanga-zangan, an bar wancan zancen, kuma ba a ci nasarar zanga-zangan ba. Kuma yanzu sai a ce malamai su da koma Abuja su je su same su ce ya magana samuwa, bayan kun zazzage su kun tsine musu albarka, sun je su nema muku yanci. To daman mara addini daman shi ya damu ma, mara addini ya damu dan an zo mace ta aure mace? Mara addini ya damu dan namiji ya aure namiji? Mara addini ya damu dan kaje ka aure dabba? A cikin fa abin da yake ƙunshi a cikin wannan jakar fa, nan gaba ba uban da ya sa yarsa ta aure a dole. Za ta ce yancinta ne, ba ta so ta yi, mace yar uwarta za ta nema. Namiji zai iya samun wani namiji gangare ya ce kai ne matata, su yadda su yi aure. Sai gashi a satin nan an kawo mana kes, an je an yi wannan taron. Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ne yake da daddare ce wallahi wallahi malam gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, Daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni. An tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern states ɗin nan, dukkan ainihin wato jihohin nan na arewa, har an fara ɗabbaƙawa. Bukatar su ta biya. Da 'yan daudu da mata har ma masu HIV aka ce su ta haɗuwa su ta zinan su kawai su ta abin ɗinsu. Kwandam kwandam. Ya ce a gabana wani yaro yana cewa ga wannan na ce ya zo in aure shi yana ɓata min lokaci, nawa zan baka in aure ka? Luwaɗi. Shekaran jiya da daddare da misalin ƙarfe 10 dare mutumin ya kira ni ya ce kuma in an nema ka ce ni ne shaida a gabana aka yi. Yanzu haka suna cikin hotel ɗin. Suna ɗaukan yara matasa aiki masu wannan tunanin halatta auren jinsin naira miliyan 3 a wata. Yaron da yake ihu yana yawo a zanga-zanga a titi bai da kuɗin da zai kashe, an bashi aiki ana bashi 3 miliyan. Kana da wata aya ko hadisi da zaka bashi ya saurare ka? In an yi taron kaza daga ina ne? Wata ƙungiya ne daga America ne ko Ingila, su ne suka ɗauki nauyin wannan abun. Turawa sun taho za su yi aiki. To kaɗan ma kuka gani, na rantse da Allah kuwa, sai dai Allah ya kiyaye. Ku bi malamanku, ku yi musu da'a tun da sauran numfashinsu ba a kashe su ba. Ku karɓi abin da suka gaya muku na gaskiya. Ba su da wani buri illa su haɗa ku da Allah, ku bi Allah ku zauna lafiya. Alhamdulillahi, galiban malaman kake gani kowa yana da aikin da yake yi daidai gwargwado. Ba mu mai da wannan addinin shine hanyar ci da shan mu ba wallahi. Wallahi. Kowa yana zuwa ya fafata ya nema abin da zai nema ya yi. Da haka kar ku bari a raba ku da malamanku. Ku riƙe su hannu bibbiyu. 'Yan duniya ku rabu da su su je su yi ta duniyancinsu. Hasan me nake tunani? Waɗannan 'yan ƙananan yaran namu da jikokinmu masu zuwa nan da shekaru. So ake a wayi gari mu rinƙa rayuwa kamar yadda wasu ƙasashe suke rayuwa yau. Malam, a ƙasashenmu a nan ƙasashen Afirka da wanda ba na Afirka ba, wallahi malam akwai ƙasar da in za ka je ka shekara kana neman wani shahararren malamin addini kana so ka gana da shi ba za ka samu ba, ba a jin ɗuriyarsu kwata-kwata, an rufe su. Kuma akwai musulmi ba malami. Me ba malami? Ba isa ya magana ba. Na farko dai bai isa ya gaya wa 'yan ƙasar Allah ya ce annabi ya ce ba. Gwamnati ko dama in ya kama shi za ta yi. To irin wannan hanyar ake so a kai mu gare shi. Sai iskanci kurum da shedanci ake yi. Irin wannan yanayin ake so a kai mu. Kuma akwai 'yan siyasar da su suna ganin babbar matsalar su shine malaman addini. Malaman addini su ne obstacles ɗinsu. Wallahi muna da rahoto, mun sha ji ana gaya mana da hanyoyin da muke samun labarai na sirri. Za a zo ana taron siyasa sai a ce wai meye matsalar mu a jam'iyya? Sai wani ya tashi ya ce ba mu da matsala irin malaman addinin nan masu hawa mambari suna gigita mana mutane. To ya za mu yi maganin su? Har haka ake tattaunawa ba. Wani ya ce a kakkashe su, wani ya ce a ba su kuɗi, wani ya ce a rufe musu baki, wani ya ce a'a haɗa su faɗa da mabiyansu, wani ya ce a'a buhun shinkafa za ka kai musu guda 500 ka ce wa mutane a raba, ka bar shi da wannan su ta faɗa da shi da mamunsa, shi ka gama da shi. Wani ya ce kaza za ka yi masa, ka sanar ka yi masa. Wani ya ce duk hanyar da za su cutar da malaman addini, 'yan siyasa marasa addini suna da shi. Allah ne yake tsare malaman nan. Me yasa?
Saboda kada a yi musu magana a gwamnatinsu, su yi ta zalunci kar a yi magana, su danna hakkin talakawa kar a yi magana. Yau ɗan siyasa zai ji tsoron wani ɗan iskan gari da yake yawo wanda bai da kowa ma a bayan shi, ɗan hayaniya, ɗan in yayi hayaniya ɗauka a bashi ya sa aljihu ya shiru. A'a, malami mai jan aya da hadisi wanda mutane za su bi shi saboda sun san Allah ya ce, annabi ya ce yake cewa, shine damuwarsu. To suna nan sun kimtsa siyasarsu, suna ganin suna so su yi siyasarsu ba malamin addini. Da haka suna so su kawo wani generation ɗin da za a yi total elimination of ulama a cikin abin da ya shafi harkar siyasa. Kar malami ya ba da shawara, kar malami ya ce mutane ku yi kaza. Haka suke so su yi, saboda watakila sun sha kaye ko an kada su, ko suna zargin wani malami ne ya kada su, ko kuma masallaci ne ya kada su, ko Allah Allah da ake cewa ɗin nan shi ya kada su. A bar su kawai su yi abin su na rayuwa. Ya sa ka dan siyasa yana cewa mu a daina samun harkar addini, mu al'amarin ba addini. To tunda ba addini ba aka tafi ƙasar arna su je su jefa ma ƙuri'ar ba. Mu ba wani abin da za mu yi shi ba addini, babu. Duk wanda zai zo ya ce wai ba zai taimaki addinin mu, ba zai sa baki akan harkar addinin mu ba, wallahi sai mun kada shi. A sujjada za mu kada shi, a bakin mu za mu kada shi, sai mun ziga mutane sun kada shi wallahi. In kana son sulhu, ka zo mu tafi ka taimaki addini, ka taimaka wa addinin mu, ka taimaka wa musulunci. Dan taimakon talakawa wannan shine taimakon addini. Ba mu da buƙata sama da wannan. To so suke yi kar a gaya musu abin addini. Muna nan muna zaune shirme, talaka wannan kiristoci sun yi ƙarfi. Yanzu akan wannan abin da ya faru mun yi bincike. Ka je kai browsing, gashi a fili na faɗa a duniya. Ka ce wane ne the most richest pastor ko wani reverend wanda ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa arziki a cikin shugabannin kiristoci. Sai an ƙirga maka mutum 10 wanda suke da jiragen sama. Wannan malaman kiristoci ne na ƙasar ka. Jiragen sama, kamfanoni a ƙasashen waje, kaza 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 kaza. Wallahi lissafin da muka yi na 10 a cikinsu, na 10 wanda ya fi kowa talauci a cikinsu, the lowest a cikinsu, wallahi sai ya sayi malaman addinin Najeriya nan duka, da su da gidajensu da motocin hawansu da aikin albashin da suke da sana'a da suke duka. Kun gane karatun? Mafi talauci a cikin mafiya wadata a cikin waɗannan kiristocin malamansu na goman ƙarshensu sai ya sai malaman da a wannan gaba ɗaya, da su da motocinsu da gidajensu. Jiragen sama suke hawa malam, jet jet, yan ƙananan jirage da ake yawo da su, da su suke yawo. Da yake ba gidaje ne, wawa ne kai, wai kana magana wai an ba wai malamin kawai miliyan 16 dolo. What is 16 million? An yi nisa ai. Ka je ka ga wanda suke samun kuɗi. Baka ji sun yi shiru ba a gwamnatin? Suna ta zuƙa, suna samu. Ka ji wani kirista ya zo yana zagin malaminsa? Kai ka taɓa ji? Su ba sa cin kuɗin ne? Su kuɗin cocin ma suke cinyewa. Amma ba za ka taɓa jin bakinsu sun zagi malaminsu ba. Sun yi shiru, suna ta tsotsa. Su haɗa kai suke su je a tura. Yanzu a cikin sanatoci, ban san adadin fastoci ba a sanatoci. Ban san iya adadin fastoci a cikin 'yan majalisa ba. Fasto ne, ɗan majalisa ne. A Najeriya fa an yi fa fasto, Osinbajo fa fasto ne, har yau har gobe fa mataimakin shugaban ƙasa. Kaji mutane sun zage shi? Amma domin Sheikh Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami, da aka ba shi minista kawai na me? Minista kawai aka ba shi. Duba zagin da aka yi wa mutumin nan. Ka san laifinsa? Saboda musulmi ne, mai gemu ne, mai addini ne. Yanzu da aka cire shi, ai kun huta ko? Ka je ka bincika kujerar waye akan ta. Kuma mai dan arewa ya samu. Kyakkyawan misali. Da dan uwanka ya samu kana zagi kana la'anta. To yanzu fa ya muka ji kun yi shiru? Kai ka ce ba wata kujerar minista in ba ta Isa Ali Pantami ba. To gashi ya sauka, ya ba ku wuri.
Gashi an ɗauko wani an sa. To shi kuma wannan fa shi baya laifi wanda aka sa? Ko sunansa an sani? Kaji ƴan uwan suna zagin sa? To duk lokacin da mutumin kirki ya samu matsayi a gwamnati a cikin mu, mu muke yaƙarsa. Kaji wani malamin addini, wani limamin masallaci ya shiga majalisa ko an ɗauke shi zai zago a ce wu sun lalace. Amma wannan fa malami ne na coci. Wallahi da idona a lokacin da suke mulki, da idona na shiga villa, na shiga wani uzuri ya kai ni a lokacin, wallahi da idona wani ya nuna ce kaga motocin Osinbajo yana tafiya coci ranar Lahadi. Coci a ciki shi ake jira ya zo ya wannan, sai ya je coci duk Lahadi. Yayi ya gama, shi bai laifi ba, amma malamin addini ya isa. Haka za ku yi duk ku kori mutanen kirki a cikin siyasar, ku bar mutanen banza 'yan iskan gari su shiga su zo su yi muku azaba. Yanzu mutumin kirki tsoro ma yake ji ya samu kaza. In dai za a ɗauki kujera a ba wani mutumin arziki a cikin mutum, sai mun tsine mai, sai mun zage shi. Baƙin ciki da hassada ta mana yawa. Don Allah mu gyara, mu kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, haka Allah ya alƙawari. Amma me in kuna da imani. Da haka wata ajanda ce aka kawo ta me a raba tsakanin malaman addini da mabiya, ita ce ajandar. Yanzu ai ga gwamnatin nan, Allah ya san iya adadin kujerun da ba ni sunan shi, kujerun da ƙungiyar kan aka bata a gwamnatin nan. Suka shiga suka penetrating. Muku gashi ana da'awar musulmi musulmi ne a cikin gwamnatin. Me muke da shi? Abin da ya kamata ma ku yi kuka kenan, me ake da shi, me aka bayar, me suka ba wa mutane, me suka yi musu? Ka je ka lissafa ka ga kujerun da aka ba waɗancan mutane, me mu muka samu? Ba zagin da kiristoci ba su yi wa musulmi ba a wannan siyasar. Sun zaga iya zagi, duk muna da shi a wayoyinmu a rubuce. Barazanar ƙasa za ta watse, barazanar za a yi bala'i, barazanar za a yi kaza. Allah ya kunyata su aka zo aka ci zaɓen. Amma kuma abin mamaki ba wanda ya fi cin moriyar gwamnatin sama da su. Kaji sun sake magana? Shiru kake ji. Sun gama shiri kuma yanzu zaɓe na gaba gashi an zo an yi zaɓen, kun zagi kanku, kun tsune kanku albarka. Kuma yanzu in an zo zaɓen, duk wani musulmi da ya ɗauko duk kirkinsa ya nemo wani ɗan uwansa musulmi, ‘yan uwansa musulmi ne za su la'ance shi, zage su, ce ba za su yi ba. Mu da kanmu mun gayyato wa kanmu kafirci. Nan gaba kan saura ma a samu ‘yan kamfen ɗin kafir kafir. Wallahi waye zai wani succeeding yanzu? Ai babu. Daman sun gaya mana ba kun yi ba, sai mun yaƙe ku, kuma sun yaƙe mu. Ko shekara ɗaya ba a yi ba sun ci nasara. Sun ci. Kai da kanka kana faɗa da musuluncinka. Kada ɗan uwanka musulmi ya zama wani saboda ya yi wani laifi. To fir'aunoni su zo su karɓi gwamnatin, ita kuma sai a zuba a gani. Kar ka yadda ka zagi addininka, kar ka yadda ka yi faɗa da musuluncinka. Wallahi, don haka don Allah samari matasa, ni ku ne damuwata. Ku waye, ku zama wayayyu, ku yi ilimi na zamani da na addini. Kar ku yadda wani ya ja ku a ƙasa. Kun wuce nan, tunanin ku ya wuce nan. Duk mai karanta Ƙur'ani, duk wanda yake karanta tarihin musulunci ya san wannan abin makirci ne na maƙiya abokanan gaba. Sun hana mu zaman lafiya, sun hana mu nutsuwa. Talaucin da yake cikin arewa yau bai zai lissafu ba. Ga faɗa, ga zubar da jini, ga kidnapping, ga rashin noma, ga yunwa, ga babu, babu, babu. Kuma duk abin da ake neman shiru, ba abin da ya canja, sai tsada ce take ta ƙaruwa. Har yau ba a daina ƙara farashin kaya ba.
Bukatar mu ta biya? Ba ta biya ba, saboda ba mu karɓi shawara Allah ba. Ba mu yadda cewa Allah shine mai yi ba. Ba mu da aminci. Yanzu an fara bin gida-gida ana kashe mutane. Ko shekaran jiya nan a nan Tukuntawa cikin dare aka kama wasu da bindigogi suna neman wani za su kashe shi a cikin gari. An kama sarki na yanka musulmi, sarkin yanka musulmi, yan uwansa musulmi sun kama sun harbe shi. Ba arne ɗaya da ya kashe sarkin Gobir, duk masu sallah ne. Lalacewa ta kai yau gwamnati ita ce wai za a ce ta tara kuɗi ta kai wa ɓarawo kuɗi, ta rarrashe shi ta ce ya ba da wanda isa ta. Gwamnati mai kayan yaƙi, mai kayan faɗa, mai kayan kaza, mai kayan kaza. Lokacin da aka zo ana kaza kaza da Nijar, har an fara tattarawa ana cewa muna da makami za a yaƙi Nijar. Kuna da ƙarfin yaƙar Nijar, amma ba ku da ƙarfin yaƙar ɓarayin da suke cikin daji a garuruwan kuma. Kowa ya sallama. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar ba masu kuɗi a kudu, kamar ba masu mulki a kudu, kamar ba gaba ɗaya abin ya dawo arewa. Ya ƙare a Maiduguri, sun kashe Maiduguri kam dama, suna ta kashe ta har yanzu. An dawo Naija, abin tausayi, an shiga Zamfara, bayan Allah mutanen kirki dajin su da zai yiwu ma, Sokoto, ina ne, Kebbi, duk an kewaye mu da kisa da zubar da jini. Yanzu lissafin da ake yi, rashin noman da aka yi bana ma ya ma fi na baya, illa 'yan wurare ne kaɗan. Ga damana Allah ya yi albarka, amma ba a nomawa, wurare da yawa ba za su nomu ba. Shi sa ko misalin saukar masara babu. Sun sace mu, sun kama mu, sun kame dajin, sun hana mu yi noman. Suna da makamai a hannunsu, kuma waɗanda suke 'yan masu kuɗin a cikinmu an zo ana sace su. Hanyoyinmu ba mu da aminci. Masara ta mana tsada a gari, shinkafa ba za ta ciwu ba, asibiti in ka je ba magani, kana cikin gidanka kana tsorace, kana kan hanyar tafiya neman kasuwarka kana tsorace. Yanzu wani yake gaya min, ɗan kasuwa ne, ya ce malam Chadi na je. Ku yi haƙuri mu rinƙa gaya wa kanmu abin da ƙasar nan take ciki, saboda ko Allah zai sa zuciyar wasu Allah sa su gyara. Wallahi ko sati biyu ba a wuce ba. 'Yan kasuwa ne na Chadi, Kamaru da suke zuwa irin jihar Kano, Lagos, ina ne su sayi kayayyaki, saboda Najeriya akwai albarka har yanzu. Tireloli ne kayan, an yi lissafi sun kai kayan biliyan 12 zuwa 13. Tireloli ne iya ganinka suka haɗu suka yi kwamba za su fita Kamaru, sun bar Maiduguri. Mutumin ya ce wallahi malam an tsare motocin nan gaba ɗaya, an bunka musu wuta, ƙurmus an ƙone su. Akwai hotonsu a bidiyo, sai dai su ƙi su nuna saboda kar ma a san me ake ciki a ƙasar. Ya ce wallahi malam jirgi na rasa, tsautsayi ya sa na biyo hanyar Chadi in biyo ina ne in taho Maiduguri. Ya ce na ga bala'in da ban taɓa gani ba. Ya ce kaya tirela ta yi sati 2 ana loda mata kaya a nan Kantin Kwari, a Singa, wasu daga Lagos sun siyo wani kaya lodi, kayan abinci, fulawa ne, takalma ne, omo ne, man gyaɗa ne, wane ne, kayan kasuwanci. Manya-manyan 'yan kasuwansu da suke zuwa su siyo kaya daga Najeriya su kai waɗannan ƙasashe, a raba a Kamaru, a Chadi, a ina ne, a ina ne. An ƙone su ƙurmus. Mutane da gudu suka kai, an kashe na kashewa, kuma ba abin da zai faru. Shine abin da arewa take ciki. Kai yanzu kai ka ma san wannan abun? To duk lokacin da aka kashe kasuwanci, in sun daina zuwa su shigo su sayi kayan, kasuwar mutuwa za ta yi. Ni da kai mai muke saya? Magi ne na 200, 300 muke saya. Ga masu yin cinikin biliyan, mota ɗaya sai ta ɗauki kayan biliyan 1. Akwai motar ta ɗauki kayan biliyan 1. Ka san biliyan 1? Miliyan sau 1000.
Wasu sun ɗauki kayan biliyan kaza, an je an bunka musu wuta. To akwai wani ɗan kasuwan da zai sake dawowa ya zo Najeriya sai kaya ɗora tirela? Zancen shine malam, in fa ba a yi tadaruki ba, in fa ba a yi hankali ba, ƙasar nan fa za a watsa ta. Kurin shine zancen. In shugabanninmu ba su ji tsoron Allah ba, ku rinka fa jin abin da ake gaya muku, ku daina mai da shi tatsuniya ko wasa. Ku fa zo mu haɗa kai mu gyara ƙasar nan, mu ci gaba da cin moriyarta, mu zauna lafiya. Kar fa ku jefa mu cikin bala'in da za a zo ƙasar ta watse da faɗa da yaƙi na basasa, ta watse kowa ya kama gaban shi. Kar a yi haka. Ga yunwa, ga rashin tsaro. Wannan su ne makamashin tayar da hankalin al'umma. Yunwa da rashin tsaro duk kuma wannan a Najeriya kan mu dai a arewa dai an gama samun shi. Wannan maganganu duk da na faɗa, na faɗa ne akan nasiha da ƙaunar ƙasata da son 'yan ƙasana, da kuma ni ma ɗan Najeriya ne, kuma ina cikin wannan yanayi da ake ciki, da ƙaunar shugabannina, da ni ina ganin ƙauna ce a gaya musu wannan, duk da cewa ba sa so a gaya musu a haka. Amma gwanda ku ji kowa ya ji, mala'ikun Allah ma su ji. Allah ka shaida mun faɗa musu su gyara. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.